To kaga yanzu ka kaddara ina ɗan ƙalaƙatan da bai yadda da hadisai ba, yi masa tambaya ka ce idan mutum yana aikin haji sai wanka ya kama shi, sai wanzo zai wanke kai ko ba zai wanke ba? Wallahi babu ayar da za ta ba da wannan amsar. Idan garin wanke kan sai ya tuje gashi, wallahi babu ayar da za ta warware wannan matsalar. Dole sai an dawo ina? Hadisi. Kuma wannan bayanin Qur'anin ne, domin in Qur'ani ya ce sai ya faɗi duk irin waɗannan abubuwan, girman Qur'ani zai fi girman ɗakin nan. A ce duk waɗannan matsalolin za a same su a Qur'ani, wallahi Qur'anin zai fi ɗakin nan girma. Shi yasa yau in kun lura da kyau, yana daga cikin abin da mai hankali in ya lura zai gani, da yawa tambayoyin da ake wa titiɓiri baya iya amsa su, saboda babu amsa su a Qur'ani, ba za su amsu ba wallahi. Wani ne tambaya wai mutum ne da matarsa, ko sai ya sake ta ko me ko me ko me, kawai sai wani walanke ruwa ya zille zille sakai na uwar iya ruwa, wai sai ya wuce. A haba, ƙarya kake, aya zaka jawo. Ina ayar da ta faɗi wannan? Ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi addini yayi, ba yadda za a yi addini yayi babu bayanin annabi. Kuma inda a ce Qur'ani yayi bayanin komai, to me yasa Allah zai ce annabi kai bayani? Ai Qur'ani yayi bayanin komai, to manzo Allah me zai ce kenan? Babu. Amma Allah ya ce mu za mu maka bayani, kai kuma kai musu bayani. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Mu za mu maka bayani. Amma shi kuma sai aka ce litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, kai kuma ka je kai wa mutane bayani. To in annabi sallallahu alaihi wasallama, in Qur'ani yayi bayanin komai, to me za a ce annabi yayi bayani? Yanzu kai ne abu a fili an faɗi komai, sai aka ce yi magana, me za ka ce? Sai ka ce to me zan ce, ai an faɗi komai. To Allah ya san cewa akwai abubuwan da bai faɗa ba a Qur'ani, sai ya bar annabi shi kuma yayi me? Yayi bayani gaba da gabanta. Shi Allah ya masa, shi kuma ya mana. Mu ba mu kai Allah ya mana bayani ba, amma shi annabin shi ya kai Allah ya masa bayani, mu kuma ma ji daga wajensa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da ka dai wannan sahabi Allah ya kara masa yadda ya ce sai annabi ya cuccuɗa kansa, ya mummotsa gashin kansa da hannuwansa guda biyu. Sai ya kai Abu Ayyub al-Ansari ya cuccuɗa kansa, ya mummotsa gashinsa guda biyu dan ya ba da amsa a aikace ba a magance ba. Fa aqbala bihima wa adbara, yayi gaba da hannuwansa guda biyu wajen cuccuɗa gashin kan, sannan yayi baya. Thumma qala, sannan sai ce haka za ra'aituhu sallallahu alaihi wa sallama yaf'alu, haka na ga annabi yana yi. Kuma in ban da rashin hankali, kai yanzu almajiranka suna gani kana yi, kuma za su iya ɗorarwa. Har kana da mai maka kyamara, ka ce wane ne mai kwamfuta, ka gani ko? Yanzu shi annabi duk bai da su. Kai ma sha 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 a shasha aka riƙe shirmanka, ballantana manzo Allah da yake faɗan abu mai alkhairi. To wannan ina hankali yake? Idan girma ne da daraja take sa a riƙe maganganun mutum, wai manzo Allah bai kai haka ba ne? Su a wajensu bai kai ba, bai kai ba. Wannan shine abin da ko ba su faɗa daga baki ba, aikin su yake nuna ba. Darajar annabi su a wajensu bata kai a aje maganganunsa ba. To shi ko duk abu mai kima mai daraja a wajen mai shi ko a wajen wanda abin yake da daraja, me yake yi? Adana shi yake yi, adana shi yake. Duk wani abu da kake so kake kimanta shi, kake daraja shi, sai kai me? Sai ka nemi waje mai kyau sai ka ɓoye. To a wajen sahabbai da wajen dukkan wani mai imani babu abin da ya kai maganganun annabi daraja, babu abin da za su ɓoye su adana kamar su. Wa fi riwaya, a wata ruwaya, faqala al-miswaru libni Abbas, Miswar ya ce da Abdullahi dan Abbas, da labari ya zo aka raba gaddama, yanzu ta tabbata waye mai hujja? Abdullahi dan Abbas shi ya winin, maganarsa ita ce take da dalili cewa mai harama in zai yi wanka zai wanke kai, kuma ko da gashi zai fita ta sanadiyar wannan kan wanke kan babu matsala, ba irinsa ake nufi ba. To shine shi Miswar da ya gana yanzu Abdullahi dan Abbas ya kada shi da hujja da dalili, kuma daman tattaunawa ce dan neman fahimta, ba wai dan wane ya kada wane ba, ba wai dan wane ya kura wane ba. Bari ku ji abin da yake. Faqala al-miswaru libni Abbas, sai Miswar ya ce da Abdullahi dan Abbas, la umari ka ba'daha abadan, daga yau ba zan sake jayayya da kai ba akan wata matsala ta addini, saboda na gane kana da hujja, kana da dalilai, Ba ka yin ƙwanka sai da zakara. To wannan mubalaga ce, mubalaga ce. Da ya ce ba zai sake jayayya da shi ba, wannan girmamawa ce ga Abdullahi dan Abbas, sannan mu yayi masa mubalaga. Amma hakan fa ba wai haramun ba ne. Da wata matsalar za ta sake tasowa, shi Miswar ɗin ya ga yana da wata fahimta, Ibn Abbas ya saba masa, za su iya jayayya. Domin irin wannan jayayyar akan addini ba haramun bace ba, dan neman me gaskiya. Allah ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in farduhu ila Allah. Kaga bai ce karmi jayayya ba. Wannan ayar ba irin ta ce faɗin Allah wala tanaza'u fatafshalu ba. Domin wanda bai karanci Qur'ani a wajen malamai ba, irin yan kalakato, a nan ake gane wanda ya karanta Qur'ani a wajen malamai da kuma wanda ya karanta Qur'ani da larabcin bariwa bi ba. Saboda sai ka zo nan ka ce ai Qur'ani ya ce wala tanaza'u, an gane ko? To kuma a nan ya ce fa in tanaza'atum, a can ya hana, can kuma ya ce in kun yi ga mafita. To tanazu'i din ba iri ɗaya ba ne. Akwai jayayya ne, sun je gaban annabi ya raba gaddama, ya nuna mai gaskiya, ku gane ba ne. To irin wannan sabanin ba laifi ba ne ba. To da ka dai sai Miswar ibn Makhrama yake cewa da Ibn Abbas, daga yau ba zan sake jayayya da kai ba. Mala ya ce alqarnani, abin da ake nufi da qarnani, ƙaho guda biyu, ana nufin gwafa guda biyu, manya-manyan sanduna ko itatuwa da ake kafawa a gefen rijiya. Yace al'amudani, su ne ginshiƙai guda biyu, allazani, wanda tushaddu fihi ma alkhashaba, wanda ake ɗora wata azara ko wani itacen a kansu, allati tu'allaqu alaiha bakaratul bi'ri, wanda ake ɗaura gugar rijiya a jikinsu a gefen rijiya. Ma yu'khadhu min alhadith, abin da za mu ciro cikin hadisi na fiqhu, malai ce jawazu ghusli almuhrimi ra'sahu ko ghusli almuhrimi ra'sahu, halaccin mai harama ya wanke kansa. Wa yastawi fihi ay yakuna tarafuhan aw tanazzufan aw tabarrudan aw an janaba, kuma wankan koma wani iri ne, ko dai wankan jin daɗi ko wankan tsafta ko wankan jin sanyi in zafi ya masa yawa, ko ma wankan janaba, duk ɗaya ne. Duk mai harama yana iya yin kowane irin wanka bayan ya harama, kuma zai iya wanke kansa idan ya zo wankan. Abu na biyu, jawazu imraril yadi ala sha'arir ra'si bil ghasli, halal ne a cuccuɗa gashin kai da hannu a lokacin yin wankan, idza lam yantuf sha'ran, amma kar a yi da gangan yadda za a tsige gashi, wa yusqituhu, kuma kar a yadda za a cire gashi. Ma'ana in mutum yayi haka ne da niyya da ganganci, to wannan kuma daban, amma idan ba da niyya ba ne, dan gashin ya fita dan wannan ba laifi ba ne. Abu na uku, fil hadisi dalilun ala jawazil munazarati fi masail al-ijtihadiyya wal ikhtilaf fiha. A hadisi akwai dalilin da ke nuna halaccin tattaunawa a mas'alolin ijtihadi da kuma yin saɓani a cikin su. Sahabbai suna yi, da haka dan yau an yi ba laifi ba ne, kuma ba za ka taɓa hana al'umma yin wannan saɓanin ba har abada. To da wannan ne za ka ga da yawa daga cikin mutane ba su gane ba. Shi yasa yana daga cikin dalilan da da yawa jahilai suke zagin malamai a social media, malamai suna ta saɓani. Akwai saɓanin da halal ne, ba za a taɓa daina shi ba. Saɓanin tun a zamanin annabi sahabbai suna yin sa, kuma sun yi a gaban annabi, bai hana su ba. Saɓani irin na masailul ijtihadiyya, Abubakar ya ce kaza, Umar ya ce kaza, Uthmanu ya ce kaza, Ali ya ce kaza, irin wannan saɓanin tun annabi yana da rai ana yin sa, kuma ba laifi ba ne. To amma shi jahili sai ya ɗauka duk wani saɓani kawai haramun ne shi a tunaninsa, kuma wannan ba zai yi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara dole al'umma sai ta yi saɓani, kuma ya gaya mata ga mafita idan an samu saɓanin. To da haka wannan saɓanin ba za ka iya rufe shi ba, ba za kuma a daina shi ba, kuma ba za kuma wannan ba illa ba ne, ba aibi ba ne. An gane ko? Shi yasa wani lokaci sai ka ji wani jahili yana cewa ai duk malaman nan su suka raba kai. Shi ya ɗauka wannan wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, shine rabuwar kan. A daman kai kanka a raba yake. Yau kai daman jahili ina ma kake da kan ballanta na ya rabu? Ai sai mai kai ne ma kan yake rabuwa, amma kai ba ma ka da kan ai. To da ka mu fahimci wannan, duk abin da Allah bai hana ba, addinin musulunci bai hana ba, to wannan abin bai da aibi. In kwa kaga wani yana aibata shi, to jahilcinsa ne ya ja masa. To sannan ya ce wa ruju'u ila man yuzannu indahu al-ilmu Biha. Kuma duk lokacin da aka samu saɓani irin wannan, to a garzaya a koma wajen wanda ake da yaƙinin cewa shi ya sani, za a samu mafita da mawarwara a wajensa. Abu na huɗu, qabulul khabari alwahidi, qabulu khabari alwahidi fil masail ad-diniya. Ya halatta a karɓi maganar mutum.